Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Garas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko, to dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, ka ji yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya yana da abubuwa daban-daban inda muke ɗauko shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, mu tattauna akan batu da ya shafi al'umma, ƙasa da yanayin rayuwa, sai kuma mu kawo muku waƙoƙi don nishaɗin ku da sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya abubuwa?
To alhamdulillah, ya yau?
Yau take Laraba ta
Yau take ranar Laraba ta ba wa ranar samu ba?
Ƙwarai da gaske.
Sai ga ƙasa.
Me zan samu?
Eh, ai Aisha, a kullum ina faɗa miki in dai irin rana ce irin ta yau, rubutowa zaki kawai ki miƙo min, ni kuma zan yi ƙoƙari iyakacin bakin ƙoƙari na in ga na faranta miki a ranar.
To yau dai ina son ina maƙudan kuɗin nan da ka ajiye.
Suna jaka, ki bata na zuba a jakan ki ai.
A'a, ka je ka ɗauko su dai. Masu kallo suna so su ma su gani a raba da su.
Eh.
Kar a yi ba su.
Su ma a ba su nasu?
A ba su kasansu.
To shikenan, bara mun faɗa wa masu kallo irin abubuwan da muka zo musu da su, mun gama zan fito miki da shi.
To masu kallon mu, bari mu gaya muku irin ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take Laraba ta ba ranar samu. Za mu fara buɗe shirin da hannunka mai sanda tare da Salisu da babban baƙon shi, inda za su tattauna akan al'amura da ya shafi tsaro, cin hanci da rashawa da ma sauransu. Sai kuma daga bisani za mu je mu ɗauko muku taskar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe?
Wanda muke kawo muku daga nan tashar farin wata sha kallo.
Mu ƙarƙare daga bakin mai ita.
Wanda muke zuwa sashen Hausa na BBC London mu kawo muku shi.
Iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take ranar Laraba, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu, wato na Barka da Safiya.
Na'am.
Har ila yau ana cece kuce akan abubuwa da ya shafi mai, tsadan mai da ya yi tsamari da ma sauran makamancin haka. Sai kuma wato ƙwacen waya, jakankunan mutane, wato abubuwa dai na ta'addanci da ma sauran makamancin haka ya ƙara ƙamari a ƙasar namu gabaki ɗaya.
Correct.
Akwai cases da yawa inda mutane sun ga ba su da abin yi, ba kuɗi inda za a samu, inda mai ya tsefa kai ya kai har 1,300, wani wajen ma 1,400, wani wajen ma har da 500.
Na'am.
Sai ga shi mutane babu abinci, yunwa, abubuwa, tsadar rayuwa ta ƙara, abubuwa ya ƙara tsada wanda ko mota ba za ka iya hawa ba. Mun zama kamar 'yan Ghana inda za ka dinga amfani da dubbanni wajen biyan kuɗin mota da ma sauransu. Wato shiga gidajen mutane sai ya ƙara ƙamari, inda mutane yanzu suna ganin cewa sana'ar sata ta fi kowanne sauƙi da kuma samu a ko'ina kuma a koda wane lokaci. Yanzu baka isa ka fita da waya ba ko kuma ka yi tafiya da jakarka sai ka samu wanda masu ƙwacen waya da masu ƙwacen jakankuna da suka yi ƙamari a gari, lungu da saƙo, yanzu su ne suka addabi jama'a da ma sauransu. Har ta kai da kaiwa cewa mutane har wato kebul ake diddigewa, wannan abubuwa na intanet da ake sawa a ƙarƙashin ƙasa, su ciro shi don su siyar su samu abin da za su saka a bakinsu. So irin wa'innan abubuwan dama abin da muke gudu kenan, tsadar rayuwa za ta samo da wa'innan abubuwa ko rashin tsaro ko kuma wato sata da ta'addanci za su ƙara ƙamari a ƙasan, sai ga shi ta afku.
Ta'addanci.
Ba da daɗewan nan ba kwanan nan muke jin labarin cewa ƙananun yara da ba su kai ba suna kashe mutane ba don komai ba saboda kuɗi da suke so su yi amfani da shi da kai.
Kwanan nan.
Sai kwanan nan ga shi wato 'yan yahoo yahoo masu sata a yanar gizo-gizo sun kashe babban abokinsu ba don komai ba saboda neman kuɗi da kuma cewa ya fi su da sauran makamancin haka. Suka zo da shi suna yawo da shi a kan wato keke ko kuma abin tuƙa, wannan cebur ɗin da ake tuƙawa na kwashe shara, ba wanda ya isa ya musu magana, ba abin da aka ce sai ɗaukan su hoto saboda kowa ta kanshi yake ji. So irin wa'innan abubuwa da yake afkuwa, in ban manta ba ko sati ma bai yi ba, kwana 3 kenan, wanda ƙaramin yaro ya kashe mahaifin shi ba don komai ba saboda ya ci gadon kuɗin da ya ajiye yake da shi. So irin wa'innan abubuwan yanzu sun yi ƙamari a ƙasan nan, babu tsaro, kai kanka ɗan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya kana tsoron shi kar yayi sanadiyyar kashe ka ko kuma makamancin haka. Tunda yanzu har ta kai da cewa ko abu ne a bakin ƙofar gida ka ajiye ba za ka zo ka samu wannan abun ba. Rayuwarka a risk yake ba don komai ba saboda wannan rashin tsaron.
Haka ne Aisha, gaskiya dama masu iya magana suna cewa duk inda talauci yayi tsamari to ta'addanci yake zamantowa ƙarshe. Aisha, bai yiwuwa mutanen nan da muke gani duk muna jin wannan raɗaɗi da kuma irin wannan azaba da ɗan ƙasa Najeriya ke ciki. Ki duba dai a irin tsadar rayuwar da ake ciki, aka zo aka fuskanci wannan matsala ta tsadar mai kuma da ya sake shiga gari. To Aisha, wannan abun musamman yanzu ƙwacen wayan da ya addabi gari, wannan kusan shine abu mafi sauƙi dama da idan aka zamanto an samu ire-iren wannan matsala abin da ke fara faruwa kenan. Saboda idan kin duba mafi yawancin matasa suna ba su iya haƙuri da rayu saboda mutum ba a horo da yunwa Aisha. Duk inda ya kai an ce ko yaronka ne ya ma laifi kar ka hore shi da yunwa, saboda wannan yunwan tana iya sa ya yi duk abin da baka tunanin zai yi. To ballantana kuma mutumin da na farko ka hana shi tafiya inda zai je a sauƙi, ka hana shi samun abin da zai sa a baki ya samu. To Aisha, dole ta'addanci yayi yawa, dole ta'addanci ya zamanto ya mamaye gari. Sannan kuma wannan abubuwan da ya sake shigowa Aisha, wannan ina ganin kin manta baki magana ba, irin ƙwacen mashina da sauransu. Za ka ga ka ɗauko ka goyo mutum kana ganin kamar fasinja ne, nan ku ashe mugu ne, ƙoƙari yake ya sa ma kebul kamar yadda ka faɗi ya ɗauki ranka don ya ɗauki wannan mashin nan. So akwai abubuwa na ta'addanci Aisha da yake faruwa a yanzu wanda ba komai ya janyo mana bala'i ba. Yanzu kamar yadda kika faɗi, ɗan uwanka ma yanzu in dai ba wai kana tare da shi ba, in dai wanda kun daɗe ba ku haɗu ba ne, ba lallai ya zo kai tsaye ba kawai ka ɗauke shi ka yi tunanin cewa ai kamanda ne. Dole ka tsaya ka yi nazarin shin yaya rayuwa take a wurin shi, yaya yake, a'a mutumin nan yana nan kamar yadda ka san shi da, ko a'a ya sauya, ko talauci ko wani tsadar rayuwa ya sa shi ya sauya Aisha.
Yanzu salon sata ta canza na cewa duk da mun dai samu rahotannin wasu suna ana shiga gidansu, wasu ana musu ƙwatan waya da jakankuna, amma salon gabaki ɗaya ta canza.
Inda yanzu za a ce maka akwai fili mai arha ana siyarwa, Mu je filin nan, ba damfara ba ne.
Damfara ya koma damfara.
A lokacin da ka je fili ganin filin da za ka siya ko kuma kana ganin wani gida da aka maka talla kana so ka siya da sauransu, za a maka sauƙi. Da zaran ka je, rai a hannun Allah ne, a nan za a kashe ka, a ƙwaci abin da ka zo da shi, ko kuma a saka ka a gaba ka je ka ciro maƙudan kuɗin da suke ganin na cewa na wannan filin ne, a tafi a barka a nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ma an barka kenan da rai, wasu ma kashe su ake irin wannan abun. So ka ganin yanayi na wato ta'addanci ya geɓe ya koma ga waɗanda suke siyar da filaye da gidaje da kuma ba da hayan gidaje. Ko gida ka je gani a yanzu a haya, ba lallai ba ne ka fito lafiya. A nan kana shiga sai ka ga ƙattun maza sun saka maka igiya a wuyanka, an ƙwace wayoyinka, an ƙwace kuɗaɗen da ke hannunka, an kashe ka a nan ko an maka wani mummunan illa, an gudu an barka a gidan, kuma su karan kansu 'yan gidan ba su san wane ne ya zo.
Haka ne Aisha, wannan maganar taki ta zo kan gaba da wani abu da ya faru, ina gani jiya jiya nan ko kuma shekaran jiya, a inda wani ne abokina daga Lagos ya taso domin harkar dala, kuma ba komai ya sa na gane cewa maganar ki akan hanya take ba. Bawan Allah nan ya zo akan za a harkar dala, sai ya zamanto mutanen da suka ce za a yi wannan harkan dala, shi yana harkan mai ne, yana harkan crude oil haka daga Lagos. To sai ya zo, da ya zo Lagos Abuja, su haɗu da mutanen nan, mutanen nan sai suke ta mai yawo da hankali. In ya kira sai a ce a'a, za su yi tafiya kaza kaza kaza. To sai a ƙarshe Aisha, bincike ya bincike, sai muka gane cewa wa'annan mutanen ba mutanen ƙwarai ba ne. Kuma ba mamaki maganan da kike yi na cewa ana gayyatan ka da wani kasuwanci ko kuma wani business, da ka zo sai a riƙe ka, a yi amfani da wannan damar a ƙwatan ma wayoyi, ko kuma a amfani da kai, kai da kanka ka tura abin da kake da shi kai musu transfer ko wasu abubuwa, ko kuma su yi garkuwa da kai su nemi maƙudan kuɗi.
To kaga salon sata ya canza ga ƙasa gabaki ɗaya da kuma yanayi na damfara da ma makamancin haka. Kamata yayi gwamnati ta san me take ciki da kuma irin abubuwa da yake afkuwa a ƙasan, duk da dai mun ji cewa matar shugaban ƙasa ta fito ta ce mijinta ba mugu ba ne. Aka yi haƙuri, nan da shekara 2 komai zai iya zama daidai, kuma tana ganin cewa kuma yana ƙoƙarin mayar da ƙasar ne ta zamto cewa ƙasar ta daidaito a daidai lokacin da ta daidaito. In baka manta ba, an yi maganan cewa kuɗin haraji ana wasu abubuwa daban-daban da shi, ba a san inda kuɗaɗen yake ba. Ta fito ta ƙara bayanin cewa an bibbiya wato basussuka da kuma irin gyare-gyaren da za a yi nan da shekara 2.
wasu
Kai muna ganin cewa shekara 2n nan dukkanmu za mu iya haƙuri a wannan yanayin da muke ciki.
Gaskiya Aisha, wannan zai wahala gaskiya, saboda mutane sun riga sun kai inana. Amma dai muna iya cewa, dan da zan miki tambaya in ce Aisha, kina ganin akwai matar da za ta kware ma mijinta baya a cikin kasuwa? Sai na ga eh, yana wahala a samu. To amma mun ga inda aka yi, musamman idan muka duba shugaban ƙasan da ya gudana a baya, matarsa, yauwa, matar Buhari Aisha ta fito tana sa'insa da wasu ɗabi'u ko kuma wasu salon mulki na mijinta. To wannan muna iya ganin cewa zai iya yiwuwa ba lallai a ce idan mijinta bai daidai ba ta goyi bayansa. Allah ya sa Aisha maganganun da ta yi hakan suke, kuma nan da shekara 2 za a iya ganin wannan maganganun da ta yi. To amma abin tambaya a nan shine Aisha, mutane za su iya haƙura hannan da shekara 2 a irin wannan rayuwa?
Tambayoyin da muke tambayar kanmu kenan, mutane za ku iya haƙuri nan da shekara 2 ku ga menene zai afku? Na san mutane da yawa suna da wato abubuwa a ransu da yawa wanda suke da fatan
amsoshi ma da za su bashi.
Za mu ajiye lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don ba mu wannan amsoshi akan wannan batu.
To masu kallon mu, da fatan an ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi tare da 'yar uwa abokin aiki.
Kuma da shi za mu nannaɗe tabarman shirinmu, sai kuma gobe in Allah ya yi muke da sababbin wato shirye-shirye da muke ɗauke da shi.
Haka yake Aisha. Gobe Alhamis ba?
Ƙwarai da gaske. Sai kuma gobe za mu taho muku da sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su tattauna da fashin baƙi, wasanni, ra'ayi da ma wasu sauran shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu, ko kuma ɗaukan nauyin shirin, ko kuma tallata haja, ko kuma ba mu shawarwari a dukkanin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi.
A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. barka da safiya.